Ba wani abu. To sai ga Allah daga cikin ikonsa don ya tabbatar maka da a duniya duk yadda kake tunani game da masu da'awar addini da bin Allah, to sai aka wayi gari a duniya musulmi ne kadai zaka samu adadin mutanen da suke da'awan babu Allah, babu mutane da yawa daga cikin musulmi. Sai dai daga cikin waɗanda suke fitowa suke da'awar babu Allah, ko dai kaga ba Yahudi ne asali ko Kirista ne asali. Amma musulmi dai wanda yake musulmi, wanda yake cikakken musulmi, baya zuwa ya fahimci Alkur'ani, ya fahimci sunna, kuma ya dawo cewa babu Allah. So da daman su sukan bar tunanin cewa babu Allah ne bayan sun jarabta addinai. Irin ba Yahudi ne kawai ya gane kawai daga Yahudanci bai yi wani addini ba, kawai sai ce mashi kai daga nan kawai in ya ga Yahudancin ya gama addinin shirme ne, kawai sai ce shi daga nan ya fahimci kawai lura da kasantuwan karayi ƙarƙashin cewa kai mai addini ne, wannan shirme ɓata lokaci ne. Daga nan sai ce babu Allah. Madadin da sai ya zo ya jarabta musulunci ai. In ya jarabta musulunci ya gama, to da sai ya tabbatar da akwai Allah ko babu. Amma a wancan addinan suke fitowa. Amma Allah ya kare duk musulmin da ya shiga, yana da wahala ka gan shi cikin wannan aqida. Duk wani abin da ka sani na fasadi a yau, wanda zaka ga yau duk duniya kusan zaka samu population masu yawa wanda suke karɓan barna a duniya a yau ba musulmi ba ne. Da abin da ka san sunan shi barna, za a ga population mai yawa da ake samu baya fitowa daga cikin musulmi. Kasantuwar addinin in ka shige shi, to yakan baka kariya ta kowane, yakan ba wa hankalinka kariya da nazarinka da komai, kana da tsari game da rayuwarka, amma ban da sauran addini. Shi yasa idan muka duba a yau a duniya gaba ɗaya ta musuluncin duniyar musulunci, ba wani malami ƙwaya ɗaya na musulunci komin lalacewan shi da ya taɓa fitowa ya ba da halascin auren jinsi. Akwai? Duk lalacewansa. To amma fafaromomi nawa ne wanda yau a duniya fafaromas da muke da su, reverends wanda zaka samu a duniya yau suke supporting auren jinsi, wanda a cikin Bible, Old Testament da New Testament duka wannan haramun ne, kuma hukuncin mai yin sa hukuncin kisa ne. Sanda shugaban ƙasar America ya zo aka yi electing nasa kuma aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, farkon abin da ya fara sa doka ya ce daga yau America babu auren jinsi, kuma duk asibitocin da ake kula da su ya ce ya rufe. Ya ce babu wata ƙasa da take sanin da ta san ya kamata da ce wai mutum an haife shi da wrong gender, a ce a duniya wai an haife ka kana tunanin ya kamata ka zama mace ne aka haife ka a matsayin namiji, ko ya kamata a haife ka a matsayin namiji da ya namiji kuma sai aka haife ta a matsayin mace. To kana da dama idan ra'ayinka ya canza ka canza halittar da kanka. Yace babu wani lafiyayyen tunani da zai yarda da wannan. Abin da zai baka mamaki, bayan ya gama wannan yanke wannan decision din, sai wata reverend pastor ce a cocin ta a gaban shugaban kasan, bidiyon yayi going viral a social media musamman TikTok. Ta ce ya kamata shugaban a gaban su, wani daga cikin sana ko mataimakin shugaban kasan America ne, tana magana haka yi da kai saboda tsabagen takaici. Haka kawai yayi da kai saboda takaicin magana da ke fita a bakinta a matsayinta na malaman addini, cewa ta ya kamata shugaban kasan ya tausaya wa waɗanda suke da da'awar auren jinsi a ransu, ya kamata ya sassauta musu. Abin da ta faɗa kenan, bidiyon ya going viral. Ya kamata ya sassauta musu. A gidajen TV an yi hira da ita kan me dalilin da yasa ta faɗa haka. Ta yi jawabai wanda gaba ɗaya jawabanta babu abin da ke kama hankali a ciki, wanda za a ga a cikin littafin nasu ya haramta haka. To kaga a nan wannan zai bayyana maka wani addini yanzu ya rage a doron duniya wanda yake bin tsarin Ubangiji, addinin musulunci ne. Tunda a can kaga ana samun irin waɗannan mutane suna supportan abin da yake ya saba wa tsarin ma addinin nasu, bare ma kai maganar labarin rayuwa ko hankali ma. Akwai abin da zaka gan shi in ka gwada da hankali ma ba ma sai ka ga maganar addini ba, bai dace da hankalin dan adam bare ka kawo maganar addini a cikin sa. So kaga ta wannan ɓangaren babu duk lalacewa malami baya halatta kaga malami ya halatta zina ko wani abu, wala duk lalacewarsa ba sa yin wannan. Ba wani malami da zai wannan lalacewa ya halatta wannan in dai ya rabu musulunci. Ko da wannan ka auna za a gane musulunci shi kadai ne addinin da ya rage da ake bautawa Allah da shi. Shi kadai ne addinin da Allah ya zaba. Kamar yadda ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addini a wajen Allah, Allah ya ce shine musulunci.
Wanda yake kare mai yinta daga dukkan afka duk cikin nau'i na ɓanna, nau'i na ta'addanci da duk wani abin da zaka lissafa a duniya yau, zaka samu musulmi adadinsu kaɗan ne masu aiwatar da irin wannan. Ko da kaga musulmi yana aiwatarwa wani abu na ta'addanci, to akwai goyon bayan wasu kafirai a ciki wanda suke daure musu gindi wajen yin ta'addanci. Za ga ba su da alaka da addinin kwata-kwata. Za ka samu wasu da daman su ko sallah ba su yi. So kaga a wannan matakin sai ya ce to a nan wajen to sai ke cewa to abin da ya ce ikhbaru ta'ala bi nafsi an wujidihi wa an rububiyyatihi li khalqi wa an asma'ihi. Labarin da Allah ya bayar game da samuwansa da rububiyarsa ga halittarsa da kuma sunayensa wa sifati sifofinsa, ya ce wa zalika fi kitabihi al-karim, wannan yana cikin littafinsa mai karancewa. Min qawluhu inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Ai Ubangijinku shine ubangijin da ya halicci sammai da kasai. Zai wahala kaga Allah ya kawo dalili game da samuwarsa bai kawo halittar sammai da kasai ba. Me yasa? Kasantuwan halittar sammai da kasai yana daga cikin akbaru makhluqatillah, akbaru khalqillah, yana daga cikin mafi girman halittar Allah wa akbaru ayatillah. Zaka lissafa abubuwa guda huɗu zuwa shida cikin manyan ayoyin Ubangiji, wanda in baka yadda da wannan daga cikin dalilin samuwar Ubangiji ba, babu wata hujja ta hankali da za baka da zaka yadda da ita. Halittar sammai da kasai, samun dare da kuma wa yini, sannan da kuma samuwar rana da wata. Wa'innan in ka tattara su, in baka yadda da Allah dalilin su ba, to ba za ka yadda da Allah ba. Domin me yasa ake ya kafa hujja da samuwan sammai da kasai? Kasantuwan saman ba wanda zai baka tarihin cewa ya zo kafin a yi sama. Na taɓa rayuwa a wannan duniyar, wani ya ce maka na yi rayuwa a Najeriya a lokacin da ba a yi sama ba, waye shi? Babu shi. Ko na yi rayuwa lokacin da babu ƙasa, waye shi? Haka saman yadda kake kallanta, haka Annabi Adam ya ganta, haka Annabi Adam ya ganta. Kai Allah ma ƙarewanta sai da ya ba da labarin saman, sai ce awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal ard, sai ce kana taratqa. Allah ce fa fataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce wai kafirai ba su gani ba ne saman nan da kuke kallanta da ƙasan kafin a halicci duk halittun da suke cikinta? Allah ya ce da a hada suke, manna suke da juna. Sai Allah ya ce fa fataqnahuma, sai muka raba su gida biyu, sama sai ta yi sama, ƙasa sai ta yi ƙasa. Sai Allah ya ce waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy, sai muka sanya ruwa ta zama shine rayuwar kowane irin halitta. So kaga ashe samuwan saman da ƙasan dalili ne da yake nuna samuwan Allah, dan ba wanda yake claiming nashi ne, ba wanda yake claiming ƙasar tashi ce, ba wanda yake claiming saman nashi ne. Ka duba dare da yini, dare da yini nan ka duba, sai Allah ya magana cikin suratul Qasas, yake cewa qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah, sai ce man ilahun ghayrullah ya'tikum bi diya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah, sai ce man ilahun ghayrullah ya'tikum bilailin taskununa fi. Allah ya ce ya kuke gani idan muka sanya muku dare, yanzu ba muna cikin dare ba? Allah ya ce a wayi gari daren ba za ta taba gushewa ba, a ce gari ba zai waye ba. Wani Ubangiji ne kuma bayan Allah zai zo da gari ya waye? Ya ce ya kuke gani idan garin kuma ya waye, ranar ta fito, waye isa kuma idan Allah ya tsayar da ranar ya zo muku da daren da za ku kwanta ku yi bacci a cikin ta, waye? Ashe kaga samuwan dare da yini, muna zaune kawai sai muka gari ya waye. Ba wanda kuma yake da claim right ya claim ya ce shi ke da yinin, shi ke da daren. Dan da suna da shi din da sun riƙe shi, da suke da daren, da suke da yinin. A ce a Najeriya Allah ya ba da iko wa dare da yini a hannun shugabannin Najeriya, to da ina ga har abada gari ba zai waye a Najeriya ba, wani zai riƙe abin. So amma wayewan garin, Allah ya ce daga cikin rahamanmu ne muka sanya haka, a dare sai ku kwanta ku yi bacci ku huta. Allah ya ce da rana kuma ku tashi ku je ku nemi abincinku. Dan ka fahimci kuma iko ne na Ubangiji akan hakan. Wani gurin kuma in ya ga dama sai saba daren da yini, sabanin in wani gurin kuma. Dan akwai guraren da zaka samu wata 6 dare, wata 6 rana. Wa ya saba musu a wannan lokacin? Ubangiji. Ibada sai dai su kaddara.
Ka kalli halittar rana da wata, kullun sai ta fito, kullun rana sai ta fito, kullun wata sai ta fito. Kuma wannan watan ba diesel ake sa mata ba, haske take da shi, ba fetur ake sa mata ba, haske take da shi, kuma hasken bai taɓa fashin fitowa ba. Haka muke rayuwa tsawon rayuwarmu. Za ka ga tsawon rayuwarka shekaranka 30 ko 40, za ka samu tsawon wannan shekarun baka ga rana ya fashin fitowa ba. Haka baka ga wata ya fashin fitowa ba. Wake da tasarrufin su? To a nan wajen sai ka fahimci wannan, wa'innan abubuwan za su yi existing ba tare da mai sarrafa su ba. Yanzu misali, ba ko wutan nefa ba, ana ɗaukewa ko ba ɗaukewa? Ita ke ɗaukewa da kanta ko akwai wanda yake ɗauke ta? A'a, ba mai sarrafa shi ya ɗauke shi ya kuma dawo da shi a sanda ya ga dama? Ba akwai ba? Wani lokaci sai a ɗauke wutan, wutan ne ya ɗauke da kanshi? A'a, wani ne a can ya sarrafa ta. In ma ya sarrafa ta automatically ne ta ɗauke lokaci kaza ta da lokaci kaza, shine dai wanda ya fara sarrafa ta da farko. To ya aka yi zaka ce wai ba wanda yake sarrafa hasken rana, amma ka yarda a garinku akwai mai sarrafa wutan nefan da ke kama ka wuta, amma baka yarda akwai mai sarrafa ranar da yake baka haske ba, baka yarda mai sarrafa akwai wanda ya sarrafa watan da yake fitowa kake ganin haske da daddare ba. Shi yasa za ga a cikin suratul Yasin da Allah ya tashi ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, sai Allah ya ce walal laylu sabiqun nahar. Allah ya ce wa kullun fi falakin yasbahu. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, Allah ya ce bai dace da rana ta hade da wata ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, sai ce walal laylu sabiqun nahar, ai dare ya riga rana zuwa. Kaga kenan akwai dare akwai. Sai Allah ya ce wa kullun fi falakin yasbahun, rana tana duniyanta tana can tana tasbihi, haka nan ma wata yana duniyansa yana can yana tasbihi. Har wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai yake tambayar sahabbai, wata rana kawai sai ga rana ta tafi ta tafi sai tana shirin fadawa. Sai manzo Allah sai kira sahabbai sai ya ce musu, kun ga rana ne da take fadawa? Suka ce eh mun gani. A tunaninku a ina take zuwa ta fada? A tunaninku a ina take zuwa ta fada? Dan Allah in ba dan manzon Allah ya mana jawabi ba, wa isa duk duniya baka wannan ilimin? Babu wata kimiyya da za ta gano maka wannan ilimin. Amma manzon Allah tun kafin ai uwar mai kimiyya ya gano abin, ya kuma tambaye sahabbansa dukkan su gaba ɗaya, kowa ya saranda ya ce bai sani ba. Sai manzo Allah ya ce ina rantsa muku da Allah, faɗuwa take a ƙarƙashin al'arshin Allah. Idan ta fada ta yi sujuda, sai Allah ya sake mata umarni ya ce ta sake fitowa. Manzo Allah ya ce an kusa a mata umarni ta fito daga inda ta fada. In kuma ta fito, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙofar tuba kuma an kulle ta a rana. Babu wanda zai sake yin ibada ta amfane shi, ba wanda zai sake imani ta amfane shi. To kaga ashe wannan lissafin game da abin da ya shafi aqida, za ga yaran mu a makarantar boko ya je ya sha boko ya koshi, kawai sai ya ce mashi ai an ga an karanta mashi a boko cewa babu Allah, ba Allah baya existing. Ko yaro sai ya dawo ya ce maka ba Allah. Ba irin duk sai irin Mubarak Bala da suka je aka yi brainwashing ɗinsu ba. Aji an ce an sake shi mako. Yana da wai ba Allah. Su fa a nan Najeriya suke tada hankalin mutane. Ka je ga ɗaruruwan mutane a Amerika, su sun ce ba Allah, amma sun ba kowa ya addininsa. Amma su nan in su zo sun ce ba Allah, sai ta zagin addinin musulunci. Sai ta ƙoƙarin blasphemy na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga a nan wajen ashe za mu iya gane cewa da ya ce ubangijin ku da ya halicci sammai da sai ce fi sittati ayyam. Ya halicci sammai da ƙasa ya ce a kwana 6 kawai. Ka kalli girman sama, iya ganin ka baka hango ƙarshen ta, iya ganin ka baka hango ƙarshen ta, ta gabas ko ta yamma ko ta gudu ko ta arewa. Kuma ka duba wani iko da Allah, Allah ya ce halittar saman da muka yi, ya ce khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Na halicci sama babu wata fila da kuke gani wanda ya tokare ta. Wa ya riƙe sama a haka? A cikin suratul Fatir sai ya faɗa, duk da ya ce ya halicce ta ba fila da yake riƙe ta, tambayar da zaka yi wa ke riƙe ta? To sai ya ba wa kanshi amsa cikin suratul Fatir, sai ce inna Allaha yumsiku samawati wal arda, sai ce an tazula wala in zalata, sai ce in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura.
Allah ya ce lalle ni ne nan Allah na riƙe sammai da ƙasai an tazula dan kar su faɗo muku. Kar ƙasan ta dishe ku rufta, kar saman ta dishe ta faɗo muku, dan kar su gushe. Allah ya ce wala in zalata, idan da za a waye gari kuma in sake su, in saki saman ta faɗo, in saki ƙasar ta ruguje ta burma. Allah ya ce in amsaka huma min ahadin min ba'di, ba wanda ya isa ya iya riƙe ta in ba Allah ba. Sai ce innahu kana haliman gafura. Duk laifin da kuke yi, Allah ya ce ni mai yawan haƙuri ne, mai juriya ne, kuma mai yawan gafara ne. In ba aka ba aka saba wa Allah ba, sai Allah ya yanko saman daidai Najeriya ba ta rubuto mana. Kaga yana da iko ya haka, yana da iko ya haka. Ka duba cikin Suratul Mulk, ya sake yin magana game da saman di, ya sake yin magana game da saman, ya kawo jawabi ya ce tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur allazi khalaqa sab'a samawatin, sai ya ce tibaqa ma tara fi khalqir rahmani, sai ya ce min tafawut. Shine wanda ya halicci sama wani na saman wani. Kaga akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, har zuwa ta bakwai. Sai Allah ya ce ma tara fi khalqir Rahman min tafawut, ba wani aibi a cikin halittar Ubangiji. Allah ya ce farji'il basara, ka daga kanka ka kalli saman, hal tara min fudur, kaga wani guri ya yage ko ya balle? Zaka daga kaga babu. Sai Allah ya ce sun marji'il basara, wataƙila ba gani da kyau ba ne, ka sake daga kanka sake kallon sama, yanqalib ilaykal basaru khasi'a, wallahi idan ka zai dawo yana mai jin kunya, bai ga aibi a cikin halittar Allah ba. Kaga a nan karewanta kenan. Har ma ya sake tuhumar waɗanda suke da'awar cewa in an kashe su batun magana a raya su ƙarya ne, batun maganar mutum ya rididdige ya zama ƙashi wai a sake tayar da shi ya zama cikakken mutum, suka ce ƙarya ne. Sai Allah ya sake ba su amsa da halittar sama, ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Allah ya ce halittar sammai da kasai ai yafi halittar mutane wahala. In ma kuna ganin da wahala, to ai tafi saman da mutanen wanne yafi girma? Wanne yafi girma? Kaga ai daban-daban ne, tazaran yayi yawa. Amma ubangijin da ya halicci saman bai zama abin mamaki game da ƙagar sama ba. A wani gurin ma ya ce biqadirin aw laysa allazi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Allah ya ce bala wa huwal khallaqul alim. Allah ya ce yanzu Allah da ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, ba shi ke da iko ya ƙara halittan wani saman bakwan ba da kuma wani ƙasan bakwan ba? Allah ya ce bala, wallahi da gaske ne za mu iya, domin shi Allah mai halitta ne ko mai ilimi ne. Domin lissafin ka zai baka, to idan za a sake halittan wani saman bakwai a wata filin za a yi? Ko ba ka ba? Ƙasar ba a wani filin za a yi? Ka duba ka gani. To shi yasa idan ka duba sai ce kuma sai yi shi a kwana shida. A kwana shida sai yi su, sun mastawa alal arshi, Allah ya daidaita a saman arshi. A kwana shidan ba yana nufin Allah ba zai iya halittar sammai da kasai ƙasa da kwana shida ba ne. Amma Allah ya halitte shi a kwana shida ne dan lissafi kai ya ƙwace mu. Amma da kansa ya ce idan na ga dama, inna ma amruhu idza arada shay'an, Allah ya ce an yaqula lahu kun fayakun. In mun ga dama a sakan ɗaya sai mu halicci sama, ƙasa da sakan ɗaya sai mu ce ta kasance, sai ta kasance. Amma wataƙila da ba a yi shi a kwana shida bai da za su samu lissafin kwanakinmu, ina lissafin kwanakinmu zai fito? Amma sai halicci shi a kwana shida. Kaga a nan wajen sai ya ce to idan muka duba bayan ya gama halittar samman, to sai Allah ya daidaita akan wa? Al'arshi. Sai ce yugushin lailan nahar, ai ku saurara, dare yana rufewa yini, sannan ya tulubuhu hasitha, wanda wannan yinin wannan daren yana neman sa da gaggawa, wa shamsa wal qamar, Allah ya ce ga kuma rana ga wata, wan nujum da kuma taurari, musakhkharatin bi amrihi. To kaji wanda yake kula da su, ba wata diesel ko fetur da ake sa masa. Allah ya ce duka da kake ganin rana da wata da yinin da daren, Allah ya ce suna horuwa ne da al'amarinmu. Mu ne muke juya su, mu ce dare yayi yayi, mu ce safiya ta yi ta yi. In In mun ga dama mu riƙe kayanmu. An bayanci abin da kyau? To sai ke cewa alalahul khalqu wal amr. To ku saurara, gaba ɗaya halittu da al'amari gaba ɗaya na hannun Allah ne. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatu sun tabbata ga ubangijin talakai. Haka nan wa qawlu lamma nada nabiyahu Musa, yayin da Allah ya kira.